Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani mai amfani da shafin TikTok ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rasu yau. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani bawan Allah mai amfani da shafin TikTok mai suna Ahmed Ba Lokaci ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rasu. Ya bayyana haka ne a cikin wani bidiyon da ya saka a shafinsa na sada zumunta, inda ya yi bayanin cewa idan Ganduje bai jima da mutuwa ba, to lallai yau fa ya mutu. An jima dai ba a ga Ganduje a tarukan jam'iyyar APC ba tun bayan da ya yi murabus a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ganduje, wanda ya taɓa zama mataimakin gwamnan jihar Kano na wa'adi biyu, haka zalika ya zama gwamnan jihar Kano na wa'adi biyu, sannan kuma ya riƙe makamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Bayan murabus ɗinsa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin shugaban gudanarwa na filin sauka da tashin jiragen Najeriya.
Jama'a, anya Ganduje bai rasu ba kuwa? Ku dai je ku bincika mana jama'a. Eh, ku binciki labarai da dama. Babu shakka labarin da nake ji a yanzu, Ganduje in ba ya jima da rasuwa ba, to yau ya rasu. Amma ku je ku bincika mana. Kusan irin wannan labarin ba kasafai nake kawo shi ba, sai ka ji ana cewa kamar yadda Hausawa suke cewa wai ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. In ku je ku bincika mana ku ji. Gaskiya zai wuya ba ku ji Ganduje ya rasu ba. Kun san dama ba shi da lafiya na London. To Allah dai Ubangiji ya samu ji alkhairi. Wannan shine kawai. Fatan alkhairi, fatan kuna kala. Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
To masu sauraro, ka kuma manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.